Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, wannan jami'a sunanta Université Privée Internationale Abubakar Ibrahim, ko kuma Abubakar Ibrahim International University, ko kuma Jami'atu Abubakar Ibrahim Ad-Dawliya. Jami'a ce wadda take a nan cikin birnin Maradi, wadda kuma ta samu izini daga Ministère ta Enseignement Supérieur, kenan ma'aikatan minista wadda take kula da harkar ilimi mai zurfi ta Jamhuriyar Nijar, bisa kan ayar doka mai lamba 172 ta 11 ga watan Nuwamba na 2020 daidai. Sannan kuma har yau wannan ministère wadda take kula da harkoki na ilimi mai zurfi a cikin Nijar ta ba da izini na buɗe wannan jami'a, izini mai lamba 193 na shekara ta 2020 daidai, kenan a cikin 7 ga watan Disamba wanda ya wuce. To saboda haka, bisa kan wa'annan izinoni guda biyu, wannan jami'a ta samu damar aiwatar da ayyukanta a hukumance a nan cikin garin Maraɗi na Jamhuriyar Nijar. Wannan jami'a, duba da irin yadda yanayin wannan jiha tamu ya kasance na rishin tsangayoyi, ko kuma in ce faculté-faculté waɗanda suke na ɓangaren literature, kenan sai ya kasance daga cikin ƙudurin wannan jami'a ta buɗe irin waɗannan faculté-faculté waɗanda ba za a iya samun su ba illa a cikin wasu jihohi na Nijar. Kenan alal misali, idan ka ɗauki Faculté des Lettres et Sciences Humaines, za ka ba za ka iya samun ta ba in ba Zinder ba ko Tawa ko Yamai. To saboda haka sai muka ga cewa ya dace mu buɗe irin wannan faculté a nan cikin garin Maraɗi, duba da irin adadin ɗalibai da ke da kwai waɗanda suke neman irin wannan fanni, don saboda a taimaka musu kuma a taimaka ma iyayensu wajen rage ɗaukan ɗawainiyarsu da suke idan suka yi nisa daga gida, musamman ma 'ya'ya mata waɗanda yanayi na addininmu, yanayi kuma na al'ummarmu da yanayi na al'adarmu yake sa wani lokaci sai ga ana hana su hita daga gida su yi karatu mai zurfi a nesa. To saboda haka wannan dama ce ga uwayen yara, kuma gudunmuwa ce ga uwayen yara don saboda 'ya'yansu mata su samu ilimi mai zurfi baki da hanci. Akwai fannoni daban-daban. Daga cikin fannonin da ke da kwai, akwai fannoni waɗanda suke na ɓangaren ilimi ne, kenan les facultés scientifiques. Akwai ɓangare na lahiya wanda insha Allah zai buɗe nan gaba. Akwai ɓangare na sanin hikimomi na jagoranci ko kuma administration da management da gestion da sauransu. Akwai ɓangarori na tattalin arziki waɗanda insha Allah su ma nan gaba za su zawa. Sannan kuma wannan jami'a tana da ɓangare na Franco Arabe. Da yawa daga cikin ɗalibanmu na Franco Arabe ba su samun karatu mai zurfi sai sun bar Maraɗi, sun tafi Yamai ko kuma sun tafi Say don saboda neman karatu mai zurfi. To saboda haka wannan jami'a sai ta kasance tana da wani ɓangare na karatun Franco Arabe. Akwai licence bisa kan langue arabe, akwai licence bisa kan études islamiques, akwai licence bisa kan pédagogie en arabe. Saboda haka kenan ta wannan ne sai ya kasance jami'a ta cika sunanta na jami'a, inda ta tattara kowane irin ɓangare. Dukkan kowane irin karatu kake yi, za ka iya samun ɓangaren ka a nan. Sannan kasance muna da lycée technique a nan cikin Maraɗi, sannan kuma muna da ɓangarori ko kuma in ce makarantu waɗanda suke karatu na ɓangaren technique, su ma a nan sai kasance akwai ɓangarorinsu waɗanda su ma nan gaba insha Allah za su buɗe. Saboda haka a wannan nake cewa wannan jami'a ta tattaro dukkan irin ɓangarorin ilimi waɗanda ake buƙata a cikin garin na Maraɗi. To saboda haka wannan jami'a ta yi tanadi sosai bisa kan wannan, ta zaɓar ma kanta malamai waɗanda suke ƙwararru gogaggu tun daga ɓangare na jagoranci har zuwa ɓangare na koyarwa da ɓangare na gudanarwa. Ɓangare na jagoranci, wannan jami'a ta yi hikimar naɗa tsohon shugaban jami'a ta Maraɗi, Université Ɗan Dicko Ɗankulodo, a matsayin shugabanta, wanda shine Professor Sa'adu Muhammad, kuma kowa ya san ƙwararre ne kuma gogagge ne kuma sananne ne wajen fannin ilimi da kuma irin gudunmuwar da ya kawo ga duniyar ilimi baki. Saboda haka kuma dukkan mahi yawan malaman da suke koyarwa a nan sai mun tabbatar da ƙwarewarsu ne muke ɗaukar su. Kuma mahi yawansu, ina ce maka 90 cikin 100 nasu, suna koyarwa a cikin manya-manyan jami'o'in da ke da kwai a cikin nan na Nijar na hukuma da kuma waɗanda suke ba na hukuma ba. Waɗanda suke koyarwa a cikin jami'o'i ta hukuma wadda take cikin nan cikin birnin Maraɗi da sauran jihohi na Nijar, su ma ne suka yi yawa a ciki. To saboda haka a wannan ɓangaren muna kwantar ma uwayen yara a hankali da cewa insha Allah ɗalibansu ko kuma ɗiyansu za su samu ilimi wanda yake mai inganci. Idan mutum yana son ya ƙulla alaƙa da wannan jami'a ko ta hanyar neman aiki ko kuma ta hanyar neman karatu, wannan jami'a tana a nan cikin quartier Ali Ɗan Tsoho. Idan ka ɗauko hanya wadda take hitarwa daga gidan Duwan, ka miƙe ke kayo gabas, ka wuce gidan Mai Rumbu, za ka kawo kwamsariya ta Ali Ɗan Tsoho.
Kana wuce ta san zaka zuwa a wajenmu insha Allah. Muna kan kwana wadda take tsakanin Ecole Airtel da kuma kasuwa ta Karce Alɗan Tsoho. A nan ne zaka samu mu insha Allah, za ka ganin plaque ɗinmu a nan wurin insha Allah. Ko kuma ka shiga a cikin Facebook ka rubuta sunan jami'ar, ko kuma ka kasance ka shiga a cikin site ɗinmu na internet, wanda in ka rubuta sunan jami'a insha Allah za ka gane shi.
خير